A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Yau muna 3 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 miladiya ta 2023. Karatunmu na yau, insha Allahu, za mu karanta wannan littafi ƙawa'id, ma'ana ƙawa'idun muhimma lil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Ma'ana abin da ake nufi shine wasu ƙa'idoji muhimmai ga umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ƙi. Wanda ya wallafa wannan littafi shine a Sheikh Ibrahim bin Abdullahi Al-Mazru'i. Shine mai ma'abocin littafin nan da muka fara karanta, duk shine ya wallafa littafin. To insha Allahu abin da ya fara da shi shine ya ce innal hamdalillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa na'uzu billahi, muna neman tsari da Allah, min shururi anfusina, daga sharrukan kawukanmu, wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu, may yahdihillahu, wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, babu mai batar da shi, wa man yudlil, wanda ya bata, fala hadiya lahu, babu mai shiryarwa a gare shi. Wa ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa haƙiƙa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Amma ba'adu, bayan haka, fa nahmadullah, muna gode wa Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, ala ni'imatil Islam, akan ni'imar musulunci, wa nashkurul qa'imina ala markazi riyadis salihin, sai ya ce muna gode wa wanda suke tsayuwa akan markaz, shine santa na Riyadus Salihin bi Dubai, a garin Dubai, to su yake godewa, ala juhudihim al-ilmiyya, akan ƙoƙarinsu na ilimi. Wa as'alullah azza wa jalla, kuma ina roƙon Allah maɗaukin sarki, an yarzuqana, da ya azurta mu, wa iyahum, da su ɗin waɗancan mutane, al-ikilasa, ikilasi, fil qawli wal amri, a cikin zance da aiki. Wa an yaj'ala hadhihi al-muhadarata, sannan kuma ya sanya ita wannan muhadara, aka ce muhadara shine lecture, wa gairaha, da waninta, fi mawazina a'malina yawmal qiyama, a cikin ma'aunin ayyukanmu a ranar alkiyama. Muhadaratal yau, ya ce muhadara ta yau, bi unwan, unwanin ta shine qawaidun muhimmatun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wasu ƙa'idoji muhimmai a cikin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan mummunan aiki. Ƙawa'idun, sai ya ce ƙa'idoji, wadawabitu, da kuma wasu tsarurruka da za a kawo. Muhimmatun, muhimmai, dalla alaiha dalilu, wanda dalili ya nuni a kansu. Shine zakaraha ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun ambace su, fi ma ya ta'allaqu bil amri, fi ma ya ta'allaqu fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, A cikin abin da ya shafi ya ratayu abin da yake umarni da kyakkyawa, shine fi ma ya ta'allaku fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, a cikin abin da ya shafi umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ki. Innal amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, malam ya ce haƙiƙa umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin ƙi asulun azimun, asali ne mai girma, min usuli dinil islam, daga cikin asalan addinin musulunci. Inna salahal ibadi mutawaqqifun ala ta'atillahi azza wa jalla, ya ce haƙiƙa gyaruwar bayi tana tsayuwa ne akan biyayya Allah maɗaukin sarki, wa da'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma biyayyar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa tamamu ta'ati, cikar abin da yake biyayya, mutawaqqifun alal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, yana tsayuwa ne akan umarni da kyakkyawa da hani akan munkari. Shine cikar dukkan wata biyayya ta Allah ɗin, to zai zamto ana gabatar da shi ne, ana tsayuwa wajen umarni da kyakkyawa da kuma hani akan munkari. Wa bihi kanat hadhihi al-ummatu, da ita wannan ɗin, wannan al'umma ta kasance umarni da kyakkyawan da hani da munkari ɗin, to shine da wannan ɗin al'umma, ita wannan al'umma ta annabi ta kasance khaira ummatin, mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi, da aka fitar ga mutane. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alkhairin al'umma, al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da aka fitar ga mutane, kuna umarni da kyakkyawa, ko ka ce da aka fitar dan mutane, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani akan munkari, abin ƙi kenan, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Faja'at khairiyatu hazihi al-umma, sai alkhairin wannan al'umma ya zo, allati ukhrijat lin-nas, wacce aka fitar ga mutane, khaira ummatin, ita ce mafi alkhairin al'umma, ukhrija lin-nas, da aka fitar ga mutane, li'annaha ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. To abin da ya zo na alkhairin wannan al'umma, saboda me ta kasance tana umarni da kyakkyawan aiki, sannan kuma tana hani akan abin ƙi, wa tu'minu billah, kuma tana imani da Allah, ita wannan al'umma. Wa qad aula al-qur'anul karim wa sunnatun nabawiyyatu al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Mala yake cewa haƙiƙa alƙur'ani mai girma ya cancanci ko ya ba da muhimmanci, da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da muhimmanci akan mai al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ƙi, ahamiyatan baligatan, muhimmanci wanda ya kai matuƙa. Shi alƙur'ani ya ba da muhimmanci akan wannan, da kuma sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne hadisai. Fafihi tahqiqul wilayati bainal mu'minina, a cikinsa shi alƙur'ani ɗin akwai tabbatar da soyayya tsakanin muminai. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, wal mu'minuna wal mu'minatu, da muminai maza da muminai mata, ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su masoyan sashe ne. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani akan abin ƙi. Wa yuqimuna sala, kuma suna tsaida sallah akan lokutan su, da kiyaye farillansu, da kiyaye sunnoninsu, da kiyaye mustahabbansu da lokutansu. Wa yu'tuna zakata, sannan suna ba da zakka idan dukiyoyinsu sun kai nisabi, da adadin dukiyar da ake bayarwa, ta dabbobi suna fitarwa, ta dukiya suna fitarwa, ta amfanin gona suna fitarwa. Wa yuti'una Allah wa rasula, kuma suna biyayya ga Allah da manzansa. Ula'ika sayarhamuhumullah, Ya ce waɗancananka da sannu Allah zai musu rahama. Inna Allah azizun Hakim, haƙiƙa Allah mabuwayi ne mai hikima. Wa yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, ko dai wallahi ku yi umarni da kyakkyawan aiki, aw la tanhawunna 'anil munkar, ko kuma ku yi hani akan abin da yake abin ƙi, aw la yushikanna Allahu, ko kuma wallahi ya kusa da Allah an yaba as alaikum, ya aiko a gare ku iqaban minhu, uquba daga gare shi, summa tad'unahu, sannan kuma ku dinga roƙansa, fala yustajabu lakum, ba za a amsa a gare ku ba. Idan ku roƙe shi ba zai amsa muku ba, saboda me? Ya ce ku dinga umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin ƙi. Idan ba haka ba ya kusa da Allah ya aiko uquba daga gare shi, shine azaba, kuma ku dinga roƙonsa ba zai amsa muku ba. Al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin ƙi, abraza sifatil mu'min, ko kuma abrazu sifatil mu'min, shine mafi bayyana daga cikin sifofin mu'minai. Wa min asbabi quwwatihim wa falahihim, kuma yana daga cikin dalilan ƙarfinsu, ma'ana su samu ƙarfi kenan, wa falahihim, da kuma rabautarsu. Rattaba Allahu azza wa jalla alaihi al-ajr al-jazil, Allah maɗaukin sarki ya rattaba, aka ce rattaba shine ya jeranta akan umarni da kyakkyawan aiki lada wanda yake aljazil, gwaggwaɓan lada mai girma, wa sawabal kasir, da kuma lada wancan al'ajar lada, wa sawaba da lada alkasir shi ma mai yawa. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, la khaira fi kathirin min najwahu, babu alkhairi a cikin da yawa na daga abin da yake ganawarsu, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko kyakkyawan aiki, aw islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillah, wanda ya aikata hakan dan neman yarda Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma. Kama anna tarkal amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkar, kamar yanda barin umarni da kyakkyawan aiki da hani akan mummunan aiki yake kasancewa, wattahawuna fihi, da wulaƙantarwa a cikinsa, ya jurrul fasadal kasirata, ko kuma ya jurrul mafasidal kasirata, yana janyo abin da yake ɓarna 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 mai yawa, wal adraral khadirata, da kuma ma'ana cututtuka, cutarwa wacce take mai hatsari. Nau'in cutarwa shine al'adrar, jam'u darru ko ku ce durru, abin da yake cutarwa. To shine wal adraral kasira, da kuma abubuwan da suke masu cutarwa mai yawa, allati ta'ummu jami'al umma, wanda suke game dukkanin al'umma. Mimma la yakhfa ala kulli mu'min, na daga abin da baya buya akan dukkan wani mumini, annal amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, haƙiƙa umarni, ko kuma annal amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, haƙiƙa umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkari, sha'iratun azimatun, alama ce mai girma, min sha'airi hadha dini, daga cikin alamomin wannan addini na musulunci. Fihi salahul ummati, domin a cikinsa akwai gyaran al'umma, ma'ana gyaruwa al'umma ɗin, wa najatiha wa najatuha, da kuma abin da yake kubutatta. Wa tarkuhu, barinsa, aw tahawunu bihi, ko wulakantar da shi, shi umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin ƙi ɗin, fihi halakuha, a cikinsa akwai halakarta ita wannan al'umma ɗin. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, Ya ku waɗanda kuka yi imani, ana haɗa ku da kanku, ma'ana ana umartar ku da ku kiyaye kanku, ku shiga taitayinku. La yadurrukum man dalla, ba zai cutar da ku ba wanda ya ɓata, iza hatadaitum, idan har kun shiryu. Duk wanda ya ɓata ya bi tafarki wanda ba na musulunci ba, in dai kun shiga taitayin kun abin nan, kun tsaya akan hanya ta gaskiya, to duk wanda ya saba muku ya ɓata, wannan ba zai cutar da ku ba. Qala Abubakar Siddiq, sayyidina Abubakar Siddiq al-kulab, ɗaya daga cikin kulafa rashid wanda yake na farko, yake cewa fil ayati, a cikin ita wannan aya din da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-ayata, haƙiƙa kuna karanta wannan aya, wa innakum tad'unaha ala ghairi mawdi'iha, sai dai kuma cewa ku kuna sanya ta a bugire wanda yake ba nata ba, ma'ana a wajen da yake ba nata ba. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, domin ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa innan nasa, haƙiƙa su mutane, iza ra'awul munkara, idan suka ga abin da yake abin ƙi, wala yughayyiruhu, bas canja shi ba, aw shaka Allahu an ya ummahum bi iqabihi, ya kusa da Allah ya game a gare su da uqubarsa, ma'ana zai zamto kudab yake da ma'ana Allah ya game su da uqubarsa, saboda sun ga munkari, sun ga abin ƙi, ba su hana ba. To wannan shine a taƙaice, za mu ɗora a lokaci na gaba, a karatu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka sa mu dace baki ɗaya, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin musu, ka yaye musu, ka sa mu ma'ana ka datar da mu baki ɗaya. Sai a lokaci na gaba na karatu insha Allah. Da fatan za a dinga bibiya kuma ana karantawa littafin da kuma bibiyar ma'anonin da haddacewa da fahimta insha Allah, domin amfana da al'umma baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.